Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina. Kashi na shida. Tun sabon da na yi a gida sam bana iya barcin safe. Da na idar da sallah nake soma aiki. Wannan ne ya kama min jiki yasa kuma har nan da ba wasu ayyuka ba ne na a zo a gani bana iya rintsawa sai na tabbatar da na share ko'ina. Na gama karyawa ta, na miƙe na kau da komai tare da wanki na wankewa na dawo falon. Bana son tunani yayi galaba a kaina, ni kuma ba waya ne da ni ba. Ko da na zo gidan Kamal ɗin babu yanda bai yi da ni ba ya bani waya, nace bana so. Ya bar ni a haka tunda ni dama can ba ma'abociyar bace. Na fi shiri da takarda da alƙalami. A gida kuma dama Daddy ya hana ni riƙewa, ya kuma gargaɗi Kamal ɗin kar ya sake ya bani. Tun Kamal yana tsegumi don a ganinsa babu hujjar hana ni riƙe waya. Alhalin sa'o'ina su Kausar na da ita, har ya gaji yayi shiru saboda dai ya fahimci bana son laifin Daddy. Ban fi minti 5 da zama ba na fara jiyo knocking a ƙofar falon. Shiru na yi daga farko ina tunanin ko shi ne, tunda ni bani da wani da zai zo duba ni idan ba Hajiyar Kamal ba. Ita kuma bata yi kwana 2 da zuwa ba, don haka sai na fara zargin shi ɗin ne. Wani tunani ya zo min na ai shi ne yana da keys a hannunsa, shigowa kawai yake kai tsaye ba tare da ya tsaya ɓata lokaci ba. Don haka sai na yi sauri na miƙe na isa ga ƙofar game da leƙawa ta kafar makulli. Abin ya bani mamaki ganin Mila cikin shigarta ta koyaushe tsaye tana knocking. Dan ni dai tunda aka kawo ta gidan nan ban taɓa ganin wani daga gidanmu ba sai yau. Abin ya ƙara ɗaure min kai kuma shine Mila da kanta za ta zo, wacce ko kallo baya haɗa ni da ita. Kai ni zan iya rantsewa ma da bata san an yi bikina ba, don ita harkar gabanta kawai take. A haka dai na buɗe ina mai ɗan sakin raina, duk da ɗimbin mamaki da ruɗani sun gaza bari na har muka gama gaisawa. Ruwa na miƙe na kawo mata, sannan na samu wuri na zauna cikin ƙagara na ji da abin da ta zo, duk da yanayinta bai ba da da wani abu marar daɗi ta zo ba. Wai ba mamakin ganina kike ba dai ko? Kawai na ce ina sunkuyar da kai ƙasa. Kar ma ki ɓata lokaci wurin mamaki. Ni ƴar uwarki ce, a koda yaushe ni mai kawo miki ziyara ne na ganki na ga kuma lafiyarki. Tunda ke tun bayan bikinki baki sake kin ƙara zuwa gaishe mu ba. Kin bi ke ƴar daɗi miji. Ta ƙara ce cikin salon tsokana. Ba haka ba ne Anty Jamila. Ina son zuwa, tsoro nake ji kada Daddy ya min faɗa saboda abin da ya faru tsakanina da su Kamal. Guntun murmushi na kwantar da hankali ta mun ta bani amsa da karki wani ji tsoro, babu abin da zai faru. Shikenan, zan shirya in je insha Allah. Allah ya sa. Mai gidan naki baya nan ne? Ya fita sai zuwa dare. Allah sarki, ranar mun haɗu da shi tare da Khalil ma ta zo. Ashe dama sun san juna, ta kuma tambaya cikin salon bugun cikina. Tambayar ta sanya ni yin tsai da ido wuri guda na wani lokaci. Ko kaɗan bana son maganar mutumin nan, ko sunansa aka ambata sai na ji gabana ya faɗi. To ban kawo komai a raina ba game da tambayar Anty Jamila, don haka kawai sai na bata amsa da abokinsa ne. Ta sake gyara zama tana ƙara faɗaɗa mamakinta kamar da gaske yanzu ta fara ji ta ce ikon Allah, ki ce mijin naki celebrity ne ba mu sani ba. To amma ban ga Matazu ba a bikin ku, ko abota ta iya gaisuwa ce tsakaninsu? Da ƙosawa na ce a'a, abota ce sosai, kawai lokacin yayi tafiya ne shi yasa bai zo ba. To ko joint ɗin nasu Kamal and Khalil yake nufi? Yanzu ya zuwa lokacin na gama gajiya da zancen mutumin da na saka ma suna shaiɗani, da haka kai kawai na girgiza mata. Jamila ta koma ta kishingiɗa a jikin kujerar da take ba tare da ta kawo komai ba a ranta game da yadda nake amsa mata tambayoyin, don tana sane da ni ɗin miskila ce, ban cika yawan surutu ba. Allah ya haɗa mu wata rana mu gaisa, don gaskiya ina yin sa sosai. Kamar ma na tambaye ta dama tana kallon ball ne, sai kuma dai na yi shiru don yadda na tsani mutuwata haka na tsani mutumin da maganarsa baki ɗaya. Mun ɗan jima muna hira da ita kafin ta yi mini sallama ta tafi, tana mai ƙara ƙarfafa mini gwiwar zuwa na gaishe da iyayen namu. Na manta abin da ya wuce baya. Sosai na ji daɗin ziyarar 'yar uwar tawa, duk da dai ban san manufarta na zuwan ba, ban kuma matsa ma kaina sai na sanin ba.
Na bar shi kawai a maybe canza hali Jamilar ta yi. Mila kuwa na fita a gidan ta saki wani malalacin murmushi tare da fito da gilashinta wanda ya kusan mamaye rabin fuskarta. Ta saka ta juya ta kalli gidan tana "Jikina ya bani ta hanyar ki zan cimma nasara ta, yarinya." Ta sake yin murmushi sannan ta juya tana kaɗa jiki har zuwa inda ta ajiye motar tata. Kamar yadda na yi alƙawarin ture Kamal da duk wani lamarinsa a gefe, hakan ce ta faru. Duk wata hanyar da na san ma za ta haɗa mu, na bi na toshe ta. Na kaɗaice tare da kusanta kaina ga Allah da roƙonsa ya kawo min mafita. Yau Asabar, kuma tun jiya nake jin sha'awar zuwa gidan namu, musamman da Anty Jamila ta sake zuwa da wani yammaci ta kuma sake kwaɗaitar da ni zuwa tare da tabbatar min da abin da nake tsoro ba zai taɓa faruwa ba. Na san yau Asabar Daddy bai cika fita ba a irin wannan ranar, saboda haka nake son zuwa, duk da wani ɓangare na zuciyata yana zillumin abin da zai taras da ni. Ina zaune a ɗakin cikin saƙa da warwarar mafita a gare ni. Na jiyo motsinsa a falo, alamun zai fita. A hankali na murza ƙofar na fito. A tsaye na same sa cikin kwalliyarsa kamar koyaushe yana ƙoƙarin ɗaura agogo a tsintsiyar hannunsa. Ya bani baya, hakan yasa ban kula da yanayin fuskarsa ba. Daga inda nake na ce, "Ina kwana?" Ban ji ya amsa ba, ko kuma dai ya amsa ni ce ban ji ba. "Don Allah ina so in je gidanmu." "Ina ne gidanku kuma?" Tambayar da ya bani mamaki kamar da ɗaure min kai har na kasa cewa komai. "Amma dai ai ba a titi ka tsinto ni ba ko?" Kamar yadda ya magana da farko ba tare da ya juyo ya kalle ni ba, a wannan karon ma sai cewa yayi, "Oho, to sai kin dawo." Daidai ya kammala ɗaura agogonsa ya sunkuya ya ɗauki keys ɗinsa da ke akan center table ya sa kai abinsa ba tare da ya bi ta kaina ba. Ina nan tsaye har na ji ƙarar ficewarsa daga gidan baki ɗaya kafin na ja gauron numfashi ina maimaita amsar da ya bani cikin raina. Na jima kafin kuma na juya kamar wacce aka tsikara ko na tuna da wani abu. Na koma ɗaki na hau shiri, a raina ina ayyana babu ruwana da koma gatse ya mini tunda har ya amsa tafiya ta zan yi. Ƙarfe 11 na shirya tsaf cikin wata atamfa ɗinkin riga da siket da suka matuƙar kama jikina. Kalar atamfar ta haska fatar jikina da take a tsaka-tsaki, ita ba fara ba kuma ba baƙa ba. Na ɗora hijabin ta kalar atamfar a kai sannan na rataye ƙaramar jakata ta hannu bayan na fesa turare mai sanyi. Tsaye na yi ina tunanin kuɗin da za a kai ni unguwar tamu tunda da nisa sosai tsakaninmu. Cak na tsaya da kallona ga bedside ɗina da ke can ƙarshen gado ina tariyo maganarsa ta baya. "Ga kuɗaɗe a nan matata, naki ne, duk lokacin da kike da wata buƙata ki ɗiba kawai, na yardar miki. Idan kuma buƙatar ta fi ƙarfin kuɗaɗen ciki ki sanar da ni, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na kawar miki da ita." Cike da farin ciki na saki wani kyakkyawan murmushi akan fuskata, ina sa hannu na lotsa gefen kumatu sa na dama na ce, "Ka gama mana komai a rayuwa Habibi, tunda har ka bani farin ciki ta hanyar madarar ƙaunarka. Bayan wannan bani da abin buƙata kuma." Sosai ya gyara mini zama akan cinyarsa da nake kai game da kai hancinsa ga wuyana yana sunsuna yana faɗin, "Duk da haka dai na tabbata akwai wata buƙatar da ka iya taso miki da gaggawa wacce zaki ɓata lokaci kafin ki sanar da ni. Ke ko ba ita ba, baki tunanin ki kula da ni da waɗannan kuɗaɗen, don na san dai kunya bata barin ki tambaya." Ya ƙarasa maganar tasa cikin wani salo yana kai hannunsa akan jikina yana yawo da shi. Na gane inda ya dosa, don haka na sa hannu na shiga ture hannun nasa cikin ƴar shagwaɓa ina faɗin, "Bana so." Yayi dariya yana mai ɗauka ta yana, "Kuɗin ne ba kya so ko kuma ni ne baki so ko kuma dai wani abun ne ba kya so?" Dariya na yi na shiga zullo da ƙoƙarin ƙwatar kaina don dai na fahimci inda ya nufa. Wasu hawaye masu zafi na ji sun suɓuce mini ba tare da na kula ba, sai jin saukarsa a fuskata ne ya ankarar da ni. Na yi ta maza na sa hannu na share su tare da mayar da kukan da ke ƙoƙarin ƙwace mini. Na matsa na isa ga bedside ɗin na buɗe a karo na farko. Kuɗaɗe ne a ciki kamar yadda ya ce ɗin. Kamar na ƙara tafiya wani tunanin, sai kuma na ga rashin amfanin hakan illa ma ɓata lokaci na da nake, don haka kawai na sa hannu na ɗebi wanda na san za su ishe ni zuwa da dawowa na mayar na rufe. Na juya na saka takalma marasa tudu da tsini na fice kwata-kwata daga gidan bayan na rufe ko'ina. Tafiya nake a ƙafa ina yaba kyau da tsari na unguwar har na fito ƙaramin titin da bai cika mutane sosai ba. Wannan shine karo na farkon fitowa ta ni kaɗai, don haka Ina isowa titin na ja na tsaya cike da tunanin ta inda zan fara. Ban wani jima da tsayuwa a wurin ba, wasu jibga-jibgan motoci kusan huɗu suka soma tsayuwa kusa da ni. Har suka gama daidaita tsayuwarsu ban ko kalli inda suke ba, ballantana na yi tunanin tsayawa tantance su waye a ciki. Hasali ma sai na shiga taku domin na kauce musu. Ranki ya daɗe, za ki iya shiga mu tafi. Na yi saurin waiwayowa ina kallon mai maganar. Wani murgujejen ƙato ne sanye da suit baƙaƙe da baƙin gilashi. Ina gama ƙare masa kallo na juya na soma tafiya abuna ba tare da na yi ko alamar na ji abin da ya faɗa ba. I'm sorry madam, na san ba nan ya kamata mu zo ɗaukar ki ba. Muka bar ki har kika yi tattaki da kanki zuwa nan. Ba zan taɓa yafe ma kaina rashin zuwa na akan lokaci ba. Na waiwayo game da dakatar da tafiyar tawa muka haɗa ido da shi. Wani shu'umin murmushi na ga ya sakar mini game da haɗe hannayensa wuri guda da sunkuyar da kansa ƙasa alamun tuba. Kawai sai farkon haɗuwata da Kamal ya faɗo mini a rai. A irin wannan lokacin, irin wannan wuri, sai dai yanayi da ƙwarjini nasu ya bambanta. Ba zan taɓa mantawa da ranar wannan Talata ba da hantsi irin war haka. Na je aiken Momi, ina tsaye bakin titi don samun zarafin tsallakawa na wuce gida. Duk da akwai tazara sosai da inda na kai kayan da aka aike ni, amma hakan bai sa na samu gatan hawa abin hawa ba. Ni kuma ban damu ba saboda ya ci na saba haka nan tunda na taso Momi ke aike na wurare masu nisa a ƙafa. Yanayin fuskata da ɗan ɓacin rai ba kuma na komai ba sai yanayin yanda garin yake tsit. Kowacce mai irin shekaruna na makaranta don inganta rayuwarta. Saɓanin ni da bata san me yasa iyayen nawa ke tsaka ni ba. Tunda na gama firamare na yi bankwana da makaranta sai aikin bauta. Gashi kuma raina ba kaɗan ba yake sha'awar karatu. Dan duk abin da ake mani cikin gidan namu, wannan ne kaɗai yake ɓata min rai har ma nake hawaye. Musamman idan na ga su Kausar sun shirya sun tafi saɓanin sauran da dai sai dai na share kawai. Ba zan taɓa yafe ma kaina ba barin ki tsayuwa a titi cikin rana kina jira na ba. Kalamansa na farko suka daki dodon kunnuwana. Na juyo da sauri muka haɗa ido da shi. Yana tsaye cikin shigarsa ta ƙananun kaya, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ganin dai ban shaida fuskar tasa ba ya tabbatar mini da ba da ni yake ba. Don haka na sake juyowa ina ƙoƙarin tsallaka titin duk da na ɗan yi mamakin ganin babu kowa a wurin wanda ya kamata a ce da shi yake magana. Wannan fa shi kuma duk akan makarar tawa ne Gimbiya. Wannan karon yana matsowa dab da ni yayi magana. Hakan yasa na ɗan ja baya kaɗan bayan na tabbatar da ni yake ɗin na nuna kaina. Malam, wai da ni kake? Yanda na ɗan bayyanar da tsoro a fuskar tawa ya ɗan basa guntuwar dariya. Eh mana, ko ba ke bace ke jira na tun ɗazu? Da sauri har ina harɗewa na ce, a'a ba ni bace. Wannan karon dariya yayi sosai yana kallo na. Mayar da tsoron Hajjaju. Na ga duk kin wani rikice kamar na ce zan sace ki. Ban saba magana mai tsawo da maza ba, ko na gidanmu ne kuwa. Kai har ma matan, dan rayuwata ni kaɗai nake yin ta. Don haka sai kawai na janye kaina ina mai jin na fara ƙosawa da tsayuwar tamu tare. Za mu iya tafiya? Wai ina? Inda zaki mana. Baka da aikin yi ne? Na ce ƙasa-ƙasa ba tare da ya ji abin da na faɗa ɗin ba. A daidai lokacin kuma na samu damar tsallaka titin na barsa nan tsaye. Madam, enter please, rana na dukan bus. Wani irin kallo na gefe bodyguard ɗin yayi maganar da ta datse mana tunanin nawa na yi, sannan na ce a hasale, ai ba ni na tsayar da ku ba, don haka za ku iya tafiyar ku. Kallon da boss ɗin ya jefe shi da shi mai cike da gargaɗi ya sanya shi risinawa yana bani haƙuri. Sai kuma ya juya ya bar wurin ya koma wurin motocin nasu, ga dukkan alamu shi ya musu umarnin haka ta hanyar body language. Ki haƙuri madam, ina mai ba da haƙuri a madadinsa. Za ki iya ci gaba da tunaninki har zuwa sanda kika shirya tafiya, duk da nima bana jin daɗin ganin rana tana dukan min ke. Kallo ɗaya na masa shi ma na watsar, na ci gaba da tafiya abuna. Ya bi bayana yana ƙara shan gabana. Madam, ki wa Allah da manzansa ki taho mu tafi. Ina mai tabbatar miki da ba za ki taɓa samun abun hawa a nan ba. Ko baki ga yanayin titin ba? Kalamansa kamar da alamun gaskiya, dan dai ni tunda na tsaya titin ban ga wata mota mai kama da ta haya ba. Ni fa ba zan bi ka ba cikin waɗannan gardawan. Dan na san mutuncin kaina da kuma aurena. Babu matsala, za su yi tafiyarsu, ni sai na kai ki har gidan. Zan yi magana ya sake maraicewa.
Ganin babban mutum irinsa ya dage a kaina yasa kawai na ja na tsaya, fuskata na sassautowa da ɓacin ran da take ciki, wanda hakan ya bashi tabbacin na amince kenan. Jikinsa kuwa har rawa yake, ya koma da baya ya sallami guards ɗin game da sake nufo inda nake a ɗaya daga cikin motocin. Da kansa ya buɗe min na shiga ina cin magani, sannan ya zagaye mazaunin direba ya ja suka soma tafiya. Haka kawai ya dinga jinsa wani sakayau, farin ciki ya shiga lulluɓe sa ganin cewar gani a kusa da shi. Mun yi tafiya mai tsawo ba tare da wata magana ta haɗa mu ba. Zuwa can ya ce, "Ina ga ya kamata mu biya supermarket mu ɗan yi wa su Momi tsaraba, tunda ba kya je musu hannu biyu ba." Ban tanka masa ba, sai dai har raina na ji daɗin wannan karamcin. Abinda Kamal bai taɓa yi ba kenan. Bai taɓa yunƙurin ganin ya kyautata ma iyayena ba, sai ƙorafi akan yanayin da suke riƙona. Na yi nisa a tunanina ba tare da na ankara ba na ji ya taka birki. Na ɗago da sauri don na fahimci inda muke. Wani ƙaton supermarket ne na gani na faɗa. Kai da ganinsa ka san sai wane da wane ke zuwa. Ranki ya daɗe, za ki fito mu shiga tare ne ko kuwa za ki zauna na je na dawo? Ba zan shiga ba, na ce ina mayar da kaina gefe. Bai ce komai ba kuwa ya fita ya nufi katafaren mall ɗin bayan ya sa lock a motar kamar an ce masa zan gudu. Na bi bayansa da kallo ina jan tsaki. Idan ku ba ku san darajar aure ba, ni na sani. Da haka kurum zan bi ka cikin supermarket kai ba muharrami na ba. Amincewa muka yi tafiyar nan ma don kawai babu yanda zan yi ne. Amma bari na koma gidan, zan kashe ma wanda ya sanar da kai fitar tawa warning kar ya sake ya yi min haka. Ina nan dai zaune ina kallon manyan motocin da suke fakawa a harabar mall ɗin tare da mata da maza masu ji da kuɗi gaba da taƙama suna kai kawansu hankali kwance. Kai ka ce ba a duniya ake ba. Ya dawo bayansa yaron wurin ne ke riƙe da ledojin hannunsa. Gidan baya ya buɗe masa ya saka kayan, sannan ya sallame sa. Ina kallon kafin ya shigo wasu dandazon mata masu ji da kansu suka yo kansa suna ƙwarƙwasa kwacokan da murnar ganinsa. Tamkar tamke fuska yayi kamar dole ya shiga amsa musu gaisuwarsu tare da jinjina musu yadda suka yaba da shi ɗin da ayyukansa. Ban taɓa tunanin zan ci karo da babban jarumi irin ka a fili ba. Gaskiya yau ɗin ta musamman ce. Allah sarki, abin da kawai yake iya cewa. Wata ta ce, "Don Allah idan ba za ka damu ba, ka ba mu damar ɗaukar hoto tare da kai so that yau mu samu na status." Waiwayowa ya gare ni da har yanzu nake zaune ina kallon ikon Allah yanda waɗannan matan suke karairaya gabansa, ya duba ya ce, "Kuyi haƙuri, next time idan mun sake haɗuwa ma, yanzun kam ina tare da madam, kar na ɓata mata lokaci."